Farkon wunin jiya, jiragen drone na Iran sun sami damar tsallake matakai da dama na kariyar tsaro, suka kuma ci nasarar kai hari kan International Airport na Dubai. Jiragen da aka yi amfani da su a wannan harin sun haɗa da Shahed 136, wato jirgin da Iran take amfani da shi wajen hari kai tsaye kan manufar da take buƙata. Wanda babban abin da aka nufa a wannan harin shine ma'ajiyar man jiragen sama ta filin jirgin, wacce ke adana miliyoyin drum-drum na man Jet A1 wanda yake da matuƙar saurin kamawa da wuta, kuma shine man da ake amfani da shi wajen tafiyar da sauran jiragen sama masu zirga-zirga a duniya. Bayan harin, an ga wata babbar gobara ta tashi a ma'ajiyar man jiragen saman, lamarin da ya durkusar da ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin sufuri na yankin Gulf, wanda wannan ya sa masu lura da al'amura suka fara wata tambaya: shin me yasa Iran ta kai hari kan Dubai? Kuma me yasa zaɓi International Airport na Dubai, wanda yake a tsakiyar cibiyar kasuwanci ta Gulf? Domin fahimtar girman wannan lamari, dole ne mu fahimci taswirar wurin da Dubai take da kuma muhimmancinta ta fuskar kasuwanci a duniya. Dubai ba kawai yanki ne mai yawan arzikin man fetur ba, wata muhimmiyar gada ce da ke haɗa Asiya da Turai da kuma ƙasashen Yamma. Sannan wannan hari ba wai ya faru ba ne a wata hamada mai nisa, ya faru ne a tsakiyar yankin Al Quoz, a cikin iyakokin Dubai International Airport, wanda wannan yanki ne na kasuwanci da kuma na zama a cikin manyan gine-ginen kamfanonin duniya, sannan yana da yawan jama'a sosai. Wurin da harin ya afku yana da nisan da bai wuce mintuna 15 kacal ba daga Burj Khalifa, wato gini mafi tsayi a duniya kuma cibiyar kasuwanci wacce take tsakiyar garin Dubai. Saboda haka hari kan wannan gurin na kusa da cibiyar kasuwanci kuma wurin da ake kallonsa a matsayin alfaharin Gulf, sannan kusa da alamar duniya kamar Burj Khalifa, to lallai wannan ba wai kawai hari ba ne, saƙon siyasa ne ake aikawa. Sannan tashin hayaƙi a kusa da shahararrun wuraren buɗe ido na duniya na iya yin tasiri fiye da fashewar kanta. Idan muka duba alƙaluman baya, za mu fahimci dalilin da ya sa wannan hari yake da matuƙar muhimmancin gaske. Dubai International Airport ana ɗaukarsa a matsayin ɗaya daga cikin mafi yawan tashin jirage na ƙasa da ƙasa a duniya baki ɗaya. Sabbin bayanai suna nuna cewa wannan filin jirgi aƙalla a kowace rana ana samun tashin jiragen sama guda 1,100. A duk shekara kuma yana karɓan kusan fasinjoji miliyan 90. Haka kuma shine babbar gadar da ke haɗa gabas ta yamma a harkar sufurin jiragen sama. Bugu da ƙari, wannan filin jirgi shine babbar cibiyar kamfanin jiragen sama na Emirates, kuma yana sarrafa ɗimbin fasinjoji da kuma kaya daga sassa daban-daban na duniya. Sannan wannan filin jirgi ana kallonsa a matsayin babban wurin aikin jiragen Airbus A380 da kuma Boeing 777 a duniya. Saboda haka ya zama idan aka toshe wannan muhimmin wuri, to hakan yana nufin an toshe manyan hanyoyin sufuri da kasuwanci da ke ratsawa ta Dubai. Ko da masu kallo, idan kuka kalli taswirar Dubai, za ku ga cewa ɓangaren kudu na taswirar yana cike da manyan wuraren shigowar fasinjoji da tashoshin zirga-zirga masu yawan gaske. A kusa da wannan wuri kuma akwai manyan hanga-hanga na gyaran jiragen sama, inda ake ajiye jirage masu darajar biliyoyin daloli. Sai dai Iran ba ta kai hari kan tashoshin fasinjoji ba, sannan kuma ba ta kai hari kan wajen hanga ɗin jiragen sama masu tsadar gaske ba. Ta kai hari ne kai tsaye kan ma'ajiyar man jiragen sama wanda ke gefen iyakar filin jirgin, wanda wannan ya nuna cewa harin da Iran ta kai yana da matuƙar tsari sosai. Sun guji kai hari kan yankunan da fararen hula ke aiki, amma sun nufi wurin da zai iya katse zirga-zirgar kaya da jirage da ke wucewa ta Dubai. Sannan kuma daidaiton da waɗannan jirage na Shahed 36 suka nuna yana nuna cewa suna da fasahar da za ta iya ba su damar gujewa wuraren fararen hula. Sannan tsarin tattalin arziki da kuma tasirin wannan hari.
zai iya zama mai tsananin gaske ga Dubai. A ɓangare guda daga ɓangaren sufurin jiragen sama, a ɗaya ɓangaren kuma fannin yawon buɗe ido, wanda hakikanin gaskiya tattalin arzikin United Arab Emirates, wato Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ya dogara ne sosai kan wannan ɓangarori guda biyu, domin su kaɗai suna samar da kusan kashi 30 na arzikin yankin baki ɗaya, kuma suna ba dubban ɗaruruwan mutane aiki a faɗin yankin. Wanda babban hatsarin ya zama shine idan har babu ma'ajiyar man jiragen sama da ke aiki yadda ya kamata, jirage da yawa za su tsaya a ƙasa ba tare da tashi ba, wanda wannan zai iya zama tsaiko wajen shigowar jarin ƙasashen waje a kullum. Sannan kowa ya sani masu zuba jari na duniya ba sa son ajiye kuɗaɗensu a yankunan da ake faɗa ko kuma rikicin yaƙi. Saboda haka wannan ya zama cewa idan har filin jirgi yana ƙonewa saboda gobarar ma'ajiyar man jiragen sama, wannan yana iya aikawa da wani saƙo mai munin gaske ga kasuwannin kuɗaɗe na duniya. A ɓangare guda kuma, a yanzu a social media ana amfani da tsofaffin bidiyoyin yaƙe-yaƙe, sannan ana ɗaukar bidiyoyin wasannin kwamfuta ana nuna su kamar hare-haren gaske. Sannan kuma wasu sukan yi amfani da AI wajen ƙirƙirar fashe-fashe masu kama da gaskiya, wanda hakan ke sa ka ga irin waɗannan bidiyoyi suna yaɗuwa sosai a kafafen sada zumunta. Masana suna yi wa wannan lakabi da hazon yaƙi, wato fog of war. Kuma gwamnatoci kamar gwamnatin UAE, wato Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, yanzu sun fara ɗaukan tsauraran dokoki kan irin yaɗa waɗannan bidiyoyi, wanda a yanzu haka Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan ta kama sama da mutane guda 35 saboda yaɗa bidiyoyin yaƙi wanda suke sarrafawa a intanet. Daga cikinsu mutum 19 'yan Indiya ne, wanda wasunsu ke rikodin ɗin bidiyoyi na harba makamai masu linzami ko kuma yin amfani da AI wajen ƙirƙirar fashe-fashe da hare-haren ƙarya. Wasu ma har suna ɗauko bidiyoyin da suka faru a wasu ƙasashe su ce a cikin UAE abin ya faru a wannan lokacin. Wanda hakan ya sa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan ta sanya shi a matsayin laifi mai tsananin gaske, wanda bayan tuhumar yaudara yana kuma sa a ɗaura mutum na tsawon shekaru a kurkuku da kuma tara mai nauyin gaske. Saƙon da hukumomi ke son aikawa a bayyane yake. A lokacin yaƙi, yaɗa bayanan ƙarya ba matsalar kafafen sada zumunta ba ce kawai, matsala ce ta tsaro wanda zai iya haifar da firgici. Haka kuma zai iya shafar yadda duniya ke kallon wannan rikicin. Saboda haka yanzu ya zama tabbatar da gaskiyar abin da kuke gani a shafukan sada zumunta ya zama wani abu mai muhimmancin gaske, musamman a wannan lokaci. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun tabbatattun labarai tare da bincike mai zurfi da kuma bayanan masana. Sannan kada ku manta da subscribing da liking.